Hukumar 'yan sanda ta Nijar ta ci nasarar kama wasu da ake zargin cewa 'yan ta'adda ne suka shigo gari. Kafin mu kawo muku, za mu so ku yi mana like ɗin a kan wannan bidiyon, saboda idan kun mana like, YouTube za su tura wannan bidiyon saboda ya tafi inda ya kamata a gani. Saboda in dai kana kishin Nijar ɗin, to dole za ka danna like saboda wannan bidiyon kenan ya tafi. A wato rundunar tsaron wato Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar UNBP sun ragargaza wasu ɓata gari wato a yankin Ifirema da ke yankin Algeria kenan. A cikin wannan abu da aka yi, an kama mutane takwas tare da bindigogi ƙirar M80 da kuma AK-47. Sannan an kama motoci biyu ƙirar Toyota V6 da sauran kaya kamar na'urorin su Starlink da wayoyin zamani. Lallai an kama wa'annan mutanen yanzu takwas suna hannu da kuma bindigogi ƙirori da kuke gani, wato motocin guda biyu ne kamar yadda kuke ganin su, ga su nan mun nuno muku su saboda ku san irin abubuwan da suke faruwa. Wa'annan an kama su ne wato daga bodar Algeria, suna so su shigo wato Nijar. Lallai wannan abu 'yan sanda sun yi ƙoƙari matuƙa, inda muka ga su ma ba a bar su a baya ba, sun kama wa'annan mutanen saboda ƙwarewar da suka yi da kuma sauransu. Sun kuma kama wa'annan na'urori, wato har da satellite da suke tafiya da ita, wato Starlink, inda za su dinga samun intanet da za su dinga amfani da shi su dinga sanin location ɗin da suke da kuma wani communication ɗin. Lallai Allah ya ƙara tona wa wannan mutanen asiri, ya ƙara tona wa wannan mutanen asiri. A ci gaba da kama su saboda duk wanda yake tada zaune tsaye to ya kamata a yi masa addu'a, saboda ba mutum ba ne kuma bai cancanta a sassauta masa ba. Masha Allahu, masha Allahu, tunda dai an samu an kuma karɓo, to masha Allah, ba abin da za a ce sai godiya. Allah ya ci gaba da kare mu, Allah ya kare Nijar ɗin da kuma sauran garuruwa. AMD TV Hausa.